To Malam Musa Cap Cap, ga ka a Matashiya TV, me ke tafa da kai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Malam Musa Cap Cap, ni mazaunin Dala ne, kuma a nan jihar Kano, kuma a Najeriya. Sunan mahaifina Alhaji Masa'udu, sunan kakana Malam Ismaila Mai Lasifika, sunan kakan kakana Malam Idris. Kuma gadon makaranta mun gaje ta ne tun da kan kakanninmu Malam Idrisu zuwa wanda ya haifi kaka, zuwa wanda ya haifi babana Malam Ismail, zuwa babana Malam Alhaji Mas'ud, zuwa kuma kanmu. Kuma mu ma gashi muna ɗabbaka wannan tafiya ta ba da taimako ga waɗanda suke da lalurori a ɓangaren da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan taimako ne wanda tun iyaye da kakanni muke ake ba da su har izuwa kan iyayenmu, har izuwa kan mu ma yanzu gashi muna ta ba da wannan taimako. Kuma wasu za su rinka ganin mu a tashoshin TV manya-manya irin su Tauraruwa TV da shauransu. Muna ana ta wannan ɗabbaka wannan al'amari, kuma ana samun ci gaba ga dukkanin wanda izo gare mu kuma akan lalurarsa. Bi iznillahi ta'ala Allah yana shiga al'amarin ya ba da mustajaba a samu a ga an warke. Musamman mata wanda suke da juna biyu, wacce zamanto cewa tana kasa haihuwa da kanta sai an mata a wato operation ko kuma sai an mata wato tiyata. So akwai magani da muke bayarwa, rubutu ne daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma, wanda idan muka ba mace bi iznillahi ta'ala za ta sauka lafiya ba tare da an yi mata operation ba. Sannan akwai wacce kishiya ta yi wa 'yar uwarta kishiya wani kulumboto ko wani sihiri ko wani sammu, wato shi ma akwai wani magani ko rubutu da wasu hayaƙai wanda aka yi amfani da su da ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda mutum zai samu lafiya, wannan sihirin ko wannan sammun Allah zai lalata shi. Sannan kuma akwai waɗanda mutanen da za ka ga cewar a kasuwa ta ɗan shige musu duhu, ba ta tafiya yadda ya kamata. To a ɓangaren kasuwa sha'ani ne guda biyu haka wanda suke faruwa a bisa rikirkicewar kasuwa. Idan ka kasuwa ka ta rikice, wani lokaci akwai sharri na maƙiya wanda suke zuwa su ga sai sun cutar da mutum akan wannan mas'alar. Kaga Allah ya baka kasuwa, a je gurin waɗansu mutane marasa imani su dinka yin tsafi ko sihiri ko wani abu wanda dole sai an lalata ma kasuwarka. To shi ma wannan muna warware wannan al'amarin, mu ba da magani ayoyin Alkur'ani mai girma a ga an sami lafiya. Wani kuma abin kasuwar taka ba daga kai ba ne, ba daga kuma sihirin ba ne ba, wato auren da kai ne tsakanin kai da matarka, burjinka da nata bai haɗu ba. Idan bai haɗu ba to ana iya samun wannan mas'ala ta rikirkicewar kasuwa. Saboda a tsari na istikhara da ake yin ta, wanda ake yi, akwai a aya Alkur'ani da Allah yake magana, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah wannan ayoyi aya ce wacce Allah ya yi ta akan shi kansa ilimin hisabi, wanda masu ilimin hisabi sun yi ittifaƙin cewa dukkanin wani abu da yake faɗin duniyar nan baya tafiya sai da hisabi, sai da taurari. Kuma taurarin nan su ne wanda Allah yake magana cewar wa kullum fi falakin yasbahun, su ne wanda Allah ya ce suna kewayawa a kullum. Kuma taurarin nan ƙwaya bakwai ne, kamar yadda muka gansu a cikin littafinmu na Abu Ma'asharal Falaki. Akwai Kamar, akwai Zuhal, akwai Mushtari, akwai Marika, akwai Shamas, akwai Zaharata, sannan akwai Odarida. Wannan taurari ne ƙwaya bakwai wanda a cikinsu akwai Nahisi, akwai Sa'idi. Idan ya zamanto cewa lokacin da za ka yi wani abin kirki ka yi shi a lokaci nahisi, ma'ana lokaci mara kyau, to wannan abin dukkansa zai zamanto ya lalace, ba zai yi albarka ba. Misali, idan auren aure ya zamanto cewar auren da yake mai kyau, akwai auren biyu a bisa bugun hisabi na littafin Abu Ma'asharal Falaki. Wannan littafin kenan shine littafin Abu Ma'asharal Falaki. Idan ya zamanto cewar Aurenka auren biyu ne, ko auren biyar, ko auren bakwai, ko auren takwas, su ne masu kyau. To za a iya gaya maka aurenka yana da kyau, amma sai aka zo kuma aka samu rana mara kyau da lokaci mara kyau aka ɗaura auren, to auren ba zai albarka ba. Ba zai, ma'ana albarka shine ba za ka samu walwala ba, za ka ga kasuwarka, lamarkanka, in ma'aikacin gwamnati ne kai, ƙarshe daga matsayinka ma za a iya maka demotion, a sauke ka ko ma a kore ka ko kuma a dakatar da kai. Idan kuma ɗan kasuwa ne ka, za ka kasuwancinka baya tafiya yadda ya kamata saboda wannan lokacin da aka ɗaura. Misali, akwai ranaku ƙwaya biyu da ba a yin abu na alkhairi sosai akan ilimi na wannan bugun hisabi. Akwai Talata, akwai Asabar. Wannan nahisiyar ranaku ne guda biyu, Asabar da Talata. To su ma kuma a cikinsu akwai taurari sa'idai a cikinsu, akwai kuma nahisai a cikinsu. To amma dai tunda shi wannan ranakun tauraron nahisai ne, ba kamar Lahadi da Litinin ba, ba kamar Alhamis da Juma'a da Laraba ba. To saboda haka in so samu ne duk abin da za a yi shi na alkhairi a yi shi ranar Lahadi ko ran Litinin ko ran Laraba ko ran Alhamis ko ranar Juma'a. Wannan Allah ya da su ma ɗin sai kuma a ga to kamar ƙarfe nawa, tunda taurarin nan kewayawa suke yi kullun da kullun, haka suke kewayawa. Kuma duk tauraro ɗaya awa ɗaya yake yi sai ya fita, sai wani ya shigo, shi ma ya awa ɗaya sai ya fita, sai wani ya shigo. Kuma da zarar rana ta bullo daga gabas, daga wannan lokacin ake fara ganewa wani tauraro ne ya fara ƙarfe kaza kuma zai fita ƙarfe kaza, kuma yana fita ga tauraron da zai shiga. To wannan bugun hisabi ne mai faɗi wanda a nan lokaci ba zai ba mu dama mu fayyace shi gaba ɗaya ba, amma za mu yi shi abin da mutane za su fahimci ainihin tushen karatun namu da muke son mu ga mun aiwatar. Saboda haka idan mutum ya zamanto auren nasa iya da kyau, auren biyar ne ko bakwai ko takwas ko biyu, kuma aka ɗaura shi a lokaci mara kyau, to wallahi auren za a faɗa garari na rayuwa wanda za a ga kasuwa tana lalacewa, baka ci gaba. Kuma gashi a can an gama kuma auren mai kyau ne, kuma amma ya zamanto kuma baka samun kuɗi. To wannan lokacin ne, wannan abin ne an ɗaura aurenka ba a lokacin da ya dace ba. Ko kuma auren naka ya zamanto cewar nahisi ne, ya fara auren ɗaya ko auren uku ko auren huɗu ko auren shida ko auren tara, duba su da kyau. Amma auren huɗu da auren shida su farkonsa da kyau, ƙarshensa ne babu kyau. Su kuma auren ɗaya da auren uku da auren tara, da farkon da ƙarshen duka gaba ɗaya duka talauci ne, ba a samun kuɗi idan ana yin su. Kuma idan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da masu rayuwa suna ji na, in dai mutum ba son zuciya zai ba, da yawa mutane suna faɗa wannan al'amura. Kaga mutum ya ce baya caca, baya zina, baya shan giya, ba damfararsa aka yi ba, kuma a da kasuwarsa kuma tana budawa, kuma ba ciniki ne ba a yi ba, amma ya rasa ina kuɗinsa suke. To akwai auren idan ka yi, wala duk kuɗin da ka mallaka sai sun ƙare. Idan Kano ta kace, wala talla sai sun ƙare. Sannan akwai auren da idan ka yi kuma za ka samu kuɗi, amma kuma ba za ka zauna lafiya da kai da iyalinka ba. Sannan akwai auren kuma da idan aka yi shi kuma za a dinka samun kuɗin, amma za a dinka yawaita yin asara. Za ka ga kuɗin a hannunka ka samu, amma ka rasa mai kai da su, sun lalace. To duk su ma irin wa'annan akwai hanyoyin da ake bi ake gano irin wannan, domin mutum ya zamanto ya yi taka tsantsan da irin hatsarin da zai shiga a cikin rayuwarsa. Sannan kuma akwai burjinka wanda za a gaya maka ma idan ita kanta sana'a kama da kake bata dace da kai ba, za a gaya maka. Yanzu misali akwai abin da ake ce masa natahamu. Na ɗin nan tana nufin nari, ta'un tana nufin turabi, ha'un tana nufin hawa'i, mimun tana nufin ma'i. Ma'ana akwai mai ɗabi'ar wuta, mai ɗabi'ar ƙasa, mai ɗabi'ar iska, mai kuma ɗabi'ar ruwa. Allah ya halicci ɗan adam a bisa ɗaya daga cikin ɗabi'un nan ƙwaya huɗu. Idan kai nari ne, ɗabi'ar wuta ce da kai, to abin da ake gaya maka shine za ka yi kana yawan yin abu mai zuciya, ka ba ka da haƙuri, kana da zafi, ko ya aka taɓa ka sai fushi sai faɗa. To maganin ka ka auri mace wacce take abin kamar hawa'i, wacce take iska ce. In kai zafi ita kuma sai ta sanyi ta fifita ka. Dama haka annabi ya gaya mana, in za a yi aure ka auri matar da idan ta ganka za ta ji daɗi, kai ma in ka ganta za ka ji daɗi, in kai fushi ita za ta lallashe ka. To wannan shine za ka ga an samu zaman lafiya. Shi kuma wannan gwajin ba a yinsa sai an ba da sunanka da sunan mahaifiyarka, ita ma matar a ba da sunanta da sunan mahaifiyarta. To sai a haɗa, sai a tashi wancan burjin da zai nuna mana wanne irin ɗabi'a ce kai, ita ma matar da zaka aura wacce ɗabi'a ce da ita. Sannan shi kuma Ainihin sharika, tunda abin ai biyu ne tauraro a wannan ɓangaren. Akwai burji, akwai sharika. Shi burji ɓangaren tauraro ne na ɓangaren kawai a gano ɗabi'ar mutum. Ita kuma sharika ɓangaren tauraro ne za a gano shin wannan auren akwai walwala, za a hau mota, za a samu kuɗi, kasuwanci na da nake za su tafi, aikin wata da nake zan samu ci gaba, za a samu walwala, zan gina gida, wasu abubuwa wanda a rayuwa dai kafi ƙarfinsa ba za ka je kana 'yan murya gurin wane ya taimaka maka ba. Amma akwai wanda za ka in ba a dace ba za ka iya da kuɗinsa gaba ɗaya dukka sun ƙare. To da irin wannan gararin ne da ake faɗawa na rashin bincike. In kuma wasu suna binkita ana samun wa'insu suna shiga rigan malamai, kaga cewar suna gaya mutane maganganu wa'inda ba na gaskiya ba. To yasa muke son mu faɗakar da kuma cewa duk wanda yake da irin waɗannan jinsin matsalolin, ina nan a Dala a Kano a Najeriya. Ga kuma nambar wayata da za a neme ni, za a ganta a jikin TV tana tafiya. Duk mai nema na insha Allahu ko ta WhatsApp ko ta waya zai iya kira na ko ya zo insha Allahu. Akwai addu'o'i da za mu yi akan burjin, akan tsari na Alƙur'ani mai girma, wanda kuma za a sami ainihin waraka da kuma buɗi, dukkanin wasu matsaloli kuma za su yaye insha Allahu. Sannan kuma za ka ga mutum, wai mutum ice mana wai mu mushrikai ne, mu bokaye ne, mu ƴan tsubbu ne. To me tsubbu? Ai tsubbu Bahaushe ne ko wasu mutane wanda ba sa son ci gaban al'umma suke cewa tsubbu. Al'dub, al'dub sunanta, ai larabci ne ai, amma sai aka ɓata shi, sai aka ce wai tsubbu dan a ɓata mu. Al'dubbu magani, kalma fa haka take fa, magani sunanta kenan, amma sai aka ɓata ta. Kuma me ake nufi da boka? Duk mutumin da yake ɗan asalin Hausa ne, in ka ce masa boka me ake nufi, zai ce maka mai ba da magani shine boka. Bahaushe ma ya ce likita bokan Turai. Duk wanda zai baka magani kowaye shi sunansa boka. Kalma fa kenan fa, amma aka ɓata ta. Sannan addini abin da yake kalla tsakaninka da aljani, addini ai bai haramta maka mu'amala da aljani ba. Babu wata aya da ta haramta aljani da mutum su yi mu'amala. Kamar yacca tsakanin musulmi da kafiri ba a hana su mu'amala ba. Abin da ake kallo kawai mu'amala da za ka yi da kafiri ko da wannan aljanin, shin ta haramta ne ko kuwa? Yanzu aljani ya kawo maka taimako ya tafiyarsa, me a ciki? Babu. Inda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba ce kawai su bauta masa. Saboda haka tunda sun zo za a yi wani taimakekeniya na taimako wanda addini bai haramta taimakon nan ba, ba haramun ba ne ba dan na yi mu'amala da aljani, ba haramun ba ne ba dan na yi mu'amala da kafiri, ba haramun ba ne ba. Kafirin amana addini ya halatta ma mu ba su kariya in dai ba sa cutar da mu. Saboda haka sannan kuma a wannan dai gaba ina so na ƙara jan hankali ga 'yan uwana waɗanda suke mana kallon kamar mushrikai ne mu. Su waɗanda suke mana kallon na wallahi sun sha zuwa gidana na ba su rubutu kuma su sha kuma su warke. Yanzu ka ga mutum wai ya ɗauki matarsa ya je gun likita, ya ce wai likita ba ta da lafiya, ina so ka duba min ita. Matarsa ce fa, ko kuma ya ce tana da ciki, ka duba min ita me za ta haifa. Kuma in ka tashi sai likita ya ce to taso mu shiga ɗaki, in ka miƙe za ka bi su, ya ce a zauna a nan, matarka ce fa, kuma kai ne kai mata cikin, amma an ce wai zauna, kuma ka zauna babu yacce za ka yi. Kuma a shiga cikin ɗakin, likitan nan watakila ma ya lailaya maka matar, kuma ya fito maka da ita, kuma ya ce maka ciki ne da ita, za ta haifi ɗa namiji watan gobe ranar Asabar ƙarfe 12 na rana, kuma ka ce to, kuma kai murna, kuma ya ce maka kuɗin rasit 5,000, kuɗin sukan da ne maka 20,000, kuma ka zo ba ta iya haihuwa da kanta ma tiyata zan mata saboda ya raina ma hankali, kuma ka yadda. Ya ce maka nawa kuɗin ta, ya ce maka 300,000, duk ka zare duk ka bashi. Shi wancan binciken da ya ubansa ne ya saukan masa da wannan? A ina ya samu wannan ilimin? A ina ya gan shi? Ba alƙur'ani ne ya kawo shi ba? Kwamfuta da ya amfani da ita ba alƙur'ani ne ya kawo ta ba? Hatta da wayannan mun ji akwai hadisin da annabi lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina, ta iska suka yi magana da shi da Sayyidina Abubakar. Ta iska shine asalin yin wannan telefon din.
Duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani yake. Ma fara'na fil kitabi min shay'in. Alƙur'ani ya zo mana da komai, babu abin da ya rage. Sannan dukkanin, amma mu mun zo mun gaya maka cewar matarka za ta haihu, kuma za ta haihu lafiya bi izinin Allah ta'ala. Muka ba ta rubutu ayoyin Alƙur'ani, ta sha, ta samu lafiya, ta warke. Amma wai ka ce mana wai mu mushrikai ne. To Alƙur'anin ne shirka ko me? Wanda da shi likita da wanda i kwamfuta da ita kwamfutar da kuma Ubangiji da shi Ubangijin da ya Alƙur'anin, wane ne ya fi daraja kenan? Likitan kenan ya fi Alƙur'anin da kuma Ubangijin namu? Ka yarda da likita amma ka ƙi yarda da abin da Allah ya zo da shi Alƙur'ani, ka ce shirka ce, kuma ka sha ka warke, ka tara mutane ka gaya musu cewar wai mu ba mu da aƙida, kuma ka lallabo cikin dare ƙarfe 1 dare ka zo gurinmu kuma ka ce an ma san mu, kuma mun baka rubutu ka sha kuma ka warke, kuma sai ka ba mu kuma mu caje ka kuɗi masu yawa ma, amma saboda gulma da munafunci kuma ka je ka tara magoya baya kana gaya musu iskanci. Kuma saboda mu ba mu da certificate na gwamnati, amma ai muna da certificate daga gurin Ubangiji. Yanzu akwai matar da ta zo ta same ni, ta ce mana akwai wani laifi da nake aikatawa, ina so in tuba. Na ce mai irin laifi ne? Ta ce na daɗe ina yin fasikanci da wani saurayi na likita ne. Akwai abin da na yi na ƙarshe shine abin ya dame. Na ce wane ne? Ta ce ran nan muna so mu yi fasikanci ni da wannan likitan saurayi na. Mijina ya ɗauke ni ya kai ni gun wannan likitan, ya ce in jira shi a nan. Ya jira muka shiga ɗakin kan gadon da ake kwantar da masu rashin lafiya. A nan gun likitan nan, a nan ya sadu da ni. Kuma muka fito, kuma aka ce mata, aka gaya masa ai malaria ce, kuma ya ɗauki dubu kuɗi masu yawa dubunnai kuma ya bashi. Ta ce wannan abin ya dame ni, daga nan na daina ma kula shi. Na zo ina son ya za a yi. Na ce duk laifin da yake yi Allah zai yafe miki, amma tun da mijinki bai gani ba bai kuma sani ba, to karki kuma ki yi taubatan nasuhan, tuba wanda karki koma, in Allah ya da Allah gafurar rahima ne, Allah zai gafarta miki. To kaga a cikin likitoci akwai masu tsoron Allah, akwai wanda ba su da tsoron Allah. Amma a malamai duk wanda kaga baya tsoron Allah to ba malami ba ne ba. Ya shiga rigan malaman ne yana cutar da addinin musulunci. A malami babu azzalimi, babu azzalimi, domin malamai magada annabawa ne. Sannan zan yi amfani da wannan dama, wai sannan kaga cewa wai mutane wai in zo na yi sallah raka'a 100 sallama 50 a cewa wai na yi dungure dunguren iska, wai saboda annabi bai yi ba. Ina tunanin mutane yake? Annabi bai yi ba ba shine hujja ba, annabi ya hana shine hujja. Babu wani hadisi a duk duniya da za a kawo min a ce annabi ya yi sallah raka'a 100, babu. Amma ni yanzu in zo na yi kuma sannan a ce wai na yi dungure dunguren banza da wofi, na bauta wa Allah. Kana faɗar wannan ne a gona wallahi ka kafurta. Dalili saboda Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya zaka da wannan ayar? Allah ya ce ya koyar kuka ba da gaskiya ku ambaci Allah ambato mai yawa. Bai ce ɗaya ba, bai ce biyu ba, bai ce uku ba, mai yawa. Har sai inda ka gaji tukuna sai ka daina. To sallah ai ambatan Allah ce. Sallah ambatan Allah ce, kuma zikiri ce. Kuma na yi kace kuma wai ban yi daidai ba, wai ban da lada. Har wa'in mutane su je suna cewa mutanen da aka kashe a gurin maulidi na Kaduna wai sun mutu a banza a wofi. To kai wa yake a cikin addini? Mutum biyu ne za abu biyu ne, abubuwa ne guda biyu wanda za su kawo ƙari a addini. Allah ya saukar da shi ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi yau baya duniya, kuma wahayi an kulle shi. To kai waye ubanka da zaka ce wani dan wuta ne? Kuma a gurin maulidin nan ambatan Allah ake, alƙur'ani ake yi, ake karanta, kuma ka zo ka ce wai wannan abin ɗan wuta ne su. Ya aka ka sani? Wahayin aka yi maka? Kai ma annaban ka zama kenan? Sannan duk a wannan mas'alar kaga wasu suna cewa a wai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Wallahi duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba yayi sabo.
Kuma ya ƙaryata ayar Allah. Kuma Allah ya yarda, domin ina da ayoyi da yawa wanda zan kawo su kuma a yanzu, wanda zan tabbatar da mutane annabi ya san gaibu. Ka ce wasu na cewa wai annabi mutum ne shi kamar kowa, ƙarya ne, ƙarya ne. Mun yarda annabi mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Yawwa, annabi mutum ne shi ala suratukum, a bisa surarku, amma ganinsa idansa irin naka ne? Tafiyarsa irin taka ce? Annabi a cikin rana ba a ganin inuwarsa saboda haskensa, sai ya shigo inuwa tukunna ake ganin inuwar tasa. Kai kana irin wannan? Annabi akan turbaya ba a ganin sawunsa, sai ya taka dutse tukun ake ganin sawunsa. Kai kana irin wannan? Duk baka yin su fa. Annabi ya ga mala'ika, kai ka gan shi? In ka gan shi yau minti ɗaya ba za ka yi ba sai ka mutu. Annabi ya ga Allah, kai ka gan shi? Ga Annabi Musa sai yana son ya ga Allah. Allah ce masa qala lan tareni walakin inzirnal jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tareni falamma tajalla rabbuhu lil jabali da alahu dakan wa kara Musa sa'iqa. Shi fa Annabi Musa fa hasken Allah ne kawai ya bayyana fa, su ma yayi. Shi ku annabi Muhammad ya ga Allah. Kuma Allah ai gaibu ne. Wai me gaibu ne? Abinda duk baka gan shi ba shine gaibu. To annabi ya ga Allah, kai ka gan shi? Sannan gaibu iri biyar ce. Akwai ta Allah, akwai ta annabi Muhammad shi shi kadai, akwai ta annabawa gaba ɗayansu, sannan akwai ta salihan bayi, sannan akwai ta mutane ire-irenmu. Zan kawo hujja yanzu. Akwai ayar da Allah yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaibu illa Allah. Wannan gaibu ita ce wata ta shafi Ubangiji shi shi kadai. Allah yake cewa halitta da take sama da ƙasa ba wata ta san gaibu sai dai ni. To gaibin Allah ake nufi. Allah iya nufin gaibin sa shi shi kadai ne ya san wannan. To sai kuma gaibin Annabi Muhammad shi shi kadai. Anan aya tana cewa wa ma kana Allahu liyudri'akum alal ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah yana cewa ban sanar da ku gaibu ba, amma zan iya zaɓa ɗaya daga cikin ku. Da annaba fa yake, da annaba yake, ban sanar da ku gaibu ba, amma zan iya zaɓa ɗaya daga cikin ku na sanar da shi wani ilimin gaibu daga ciki. To a tunaninka wa za a zaɓa? Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Yusufa? Duk a cikinsa gaba ɗin ba za a zaɓa? Waye shugabansu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu. Na haka wannan ita ce ta shafe shi. Domin a cikinsu gaba ɗaya bari in gaya maka abin da shi ya sani su bai sani ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Kaf annabawan duniya babu wanda ya ga Allah sai shi. Saboda haka ya san gaibin da su ba su santa ba. Kaga wannan kenan. Sannan akwai gaibu kuma ta dukkanin annabawa kuma baki ɗaya, inda Allah yake cewa alimul gaibu fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtara min rasuli. Wannan iya annabawa ne baki ɗayan su, su suke da wannan, su kuma wannan gaibin tasu, wanda dukkaninsu ana musu wahayi. Kai ane maka? Ba a yi maka, amma su ana musu wahayi, kai ko ba a yi maka. Kaga wannan gaibu irin tasu kenan. Sannan kuma suna da mu'ujiza, kai kana da ita? Baka da ita. Kaga ta annabawa dukkaninsu kenan. To sai kuma gaibu ta salihan ba irin su Umar, Usman, Abubakar, Aliyu. Su kuma ga wata kissa ce ta sayyidina Abubakar. Lokacin da ya yi mafarki matarsa za ta haihu, sai ya kira Essa Hafsa, sai ya ce mata, na baki kwandon dabino, idan biki je kin ɗauko shi ba fa, na ga wance za ta haihu, in ta fa ta haihu fa to magana za su zama su huɗu. Sai take cewa ya baba, na san da ina da yayye biyu, a za ku zama kuku biyar kai. Sai ta cewa na san da ina da yayye biyu da mace ɗaya, sai kuma ni, mu huɗu kenan. Sai ya ce ai ina ganin sai irin wannan abun nan na girmamawa, Sai ce ina zaton wancan in ta tashi haihuwa mace za ta haifa. Tana nan kissa a Sayyidina Abubakar ce, kuma matar tasa kuma ta haifi macen. Kaga gaibinsa ce, gaibin salihan bayi ce. Allah ya sanar da shi wannan ilimin, kuma gashi kuma ta haifa kuma an macen. Kuma a lokacin ba likita, barantana a ce sikanin aka yi, duk da dai an ce ana yin sikanin, kuma su ma sikanin nasu wani lokacin na ƙaryata, domin ɗana na farko ci aka ce mun mace ce, sai kuma ga an haifa mun kuma namiji. Saboda haka ni a gona sikanin ɗin ma ƙarya ce. Sannan abu na gaba akwai gaibu kuma ta mutane wa gairahun baki ɗayanmu, inda Allah yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insanu allamahul bayan. Allah yana cewa Ar-Rahman shine mai girma, ya sanar da Al-Qur'ani, ya halicci ɗan adam dan ya sanar da shi magana ko wani zance ko wani al'amari. Misali, yanzu ka taɓa yi ma, ni ma na taɓa yi, kana zaune sai ka ji kamar an raɗa ma a kunnen ka, ɗan tashi ka tafi wani guri. Kana tafiya sai an ce ai ƴan daba sun zo sun kawo sara, sai ka ce la ilaha illallah, ai ina tafiya wallahi sai wani abun sai ya faru. Ji ne kamar an raɗa min a cikin kunne na, amma kaga wanda ya raɗa maka, Allah ne kawai ya maka fasibin, kawai ka ji ya kamata ka bar wannan gurin. Haka gaibu ce baka sani ba, kuma ga kai amfani da wannan kuma ka bar gurin, kuma wani mummunan abu kuma ya faru. Duk ɗan adam yana irin wannan abu. To wannan aya ce ita ma. To wannan abubuwan su ne wanda mutane, duk mutumin da ya ce annabi bai san gaibu ba, wallahi ƙarya yake. Kowaye shi, kowaye shi. Saboda haka sannan zaka ga irin sa ne zaka ka zo masa da gaskiya suke, tunda Allah yana cewa wa in yarau sabila rushdi la yattakizuhu sabila. Su ne idan ka zo musu da gaskiya ba za su yadda ba, ba za su yadda da wannan gaskiyar da ka zo musu da ita ba. Amma wa in yaro sabilar gayi yattakizuhu sabila, amma kana zuwan musu da ƙarya sai su rungume ta. Wajen su ne irin wannan mutanen, sai ta zagin ire-irenmu, kuma su kuma suna yaban kansu. Amma mai hankali zai gane dukkanin wannan al'amuran da yake faruwa insha Allah. To da wannan zan yi amfani da wannan dama domin na ƙara bayani akan mutane da suke ce mana mu 'yan bidi'a ne, muna ba da rubutu a sha a warke, muna ba da ayoyin alƙur'ani, muna ba da laya, duk ya halatta duka. Sabon annabi duk sun yi rubutu, an rubuta, an ba wa mutane sun sha aya alƙur'ani kuma sun warke, an yi tofi a ruwa an sha an warke. Sabon annabi dukkanin hadisai sun nunnuna hakan, an sha an warke. Fantami Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, ya gaya mana sahaban da ya rubutu aka sha kuma aka warke, ya gaya mana tofi da aka yi aka sha aka warke. Duk ga littafai sun zazzo na addinin musulunci. Sannan an ce mana mu yan bidi'a ne. In dai mu da muke yin wannan mu ne yan bidi'a, to duk duniya kowa ma dan bidi'a ne. Domin yanzu misali wannan glass ɗin da na sa na ido na, annabi ya sa? Bai sa ba. To kenan bidi'a ce? Ko da yake wani zai iya cewa ai gilas ba addini bane ba ko? To ga addini. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, alƙur'ani ba a haɗa shi ba, sakandami ne. Akwai malamin da ya ce ya ga alƙur'anin sayyidina Usmanu da kyar ya gano qul huwallahu saboda har haɗewarsa, kuma hafizin alƙur'ani ne, da kyar ya gano qul huwallahu. Annabi da iwa fati da aka yi wani fada a karkashe mutane mahaddata alƙur'ani, sai aka ce to ya kamata a haɗa alƙur'ani dan kada a rasa shi. To annabi ya ce a yi wannan? Akwai abin da Allah ya ɓoye wa annabi? Ba abin da Allah ya ɓoye masa, amma ya bai ce a haɗa ba. Allah bai gaya masa akwai wata fitina da za ta faru, saboda haka a fara haɗa alƙur'ani kafin wannan fitinar ta faru. Allah bai faɗi wannan ba, kuma annabi bai ce a yi ba, kuma aka haɗa alƙur'ani. Alƙur'ani sannan annabi ya yi wa fati ba fataha, ba rufu'a, ba kisira, ba ɗigon ba, ba ɗigon ca, ba ɗigon sin, babu, kuma a haɗe yake, ba wasali, ba aluja, ba madda, ba kisira, ba rufu'a, babu komai. Amma duk aka sama musu wannan a baki gashi yadda yake, amma A rubutun ba a haka yake ba, annabi kuma bai ce ai ba, to me yasa aka yi? Kuma gashi karatun Alƙur'ani babu abin da ya kai shi lada. Kaga idan biɗa ce, Qur'ani shine farko kenan. Duk wanda yake karanta kenan dan biɗa ne, tunda annabi bai ce a yi shi ba, bai ce a yi wannan haɗawar da aka yi masa ba. In kuma akwai wani malami da zai ja a wannan, ba magana Kano ko Najeriya ba, duk duniya, a kawo min hadisin da annabi ya ce a haɗa Alƙur'ani. Tun da kan sahabbai aka fara har zuwa kan Hajjaji bin Yusuf, shine wanda ya karasa haɗa shi, ya masa wasali, ya masa fataha, ya masa damma, ya haɗa shi ya zama Alƙur'anin cikakke kamar yadda muke karantawa a yanzu. Kuma Allah saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan har biɗa ce, to karanta Alƙur'ani wato ita ma biɗa ce. Mutane ku daina dakata irin wa'ancan gidadawan su rinka sa ku kuna wani lissafin cewa kar ku zo guraren mu, wai yan biɗa ne, shan rubutu haramun ne, yin laya haramun ne. Ƙarya suke. Da za a yi caje, wallahi duk wanda suke gaya muku wannan malaman jikinsu duk layoyi ne. Kuma dan dai tonan asiri ba shi da kyau ne, bai da kyau. Amma yan wa'annan mutane suke zuwa gurinmu cikin dare muna ba su rubutu suna sha, inda bidiyon su za a ɗauka da za a ga sanda suke karɓar wannan rubutun, to me ya kawo su gurinmu? Sannan kuma da haka zan ƙara jawo hankali ga su mutane da za su ƙara gane hakan. Ai akwai hadisi ana da yake cewa balligu anni, balligu anni, ku isar da saƙona ta hanyoyi daban-daban, ko ta ina kai bayani, in dai saƙonka zai je shikenan. Zamanin annabi babu TV, ni kuma yanzu na zo ina yi a TV, sai a ce na yi bidi'a. Ba bidi'a ne ba, tunda annabi ya ce balligu anni, ku isar da saƙona. To ko ta ina ka isar da saƙonka yayi, kai ko ta hanyar waƙa ce ka isar da saƙonka yayi. Saboda haka duka ina mawaƙa, ina 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati, ina masu neman mulki da mukami, duka Allah ya hore mana lakanin da idan muka yi wa mutum albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a samu nasara. Masu neman mulki akwai ayoyi da yawa wanda ake amfani da su, kamar irin wannan aya qul lillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha. Akwai yadda ake yi mata, wadda idan aka yi ta aka yi mata wani adadinta da wani irin abinta da ake, tunda a nan gaban TV ne bai kamata na faɗi kantina ba, tunda wannan kamar kantina ne, ya kamata in faɗa ba sai mai nema ya zo. Tunda mutane nawa a garin da muka yi musu wannan aikin kuma sun samu, wasu sun zama 'yan majalisar jiha, wasu sun zama 'yan majalisar tarayya, kuma duk mun yi musu wannan. Mata nawa suna neman su yi aure ba su yi ba, sun zo gurin mun roƙa musu Allah kuma sun yi wannan auren. Mata nawa ne sun kasa haihuwa da kansu an musu tiyata, sun zo gurin mu kuma mun roƙa musu Allah an ba su rubutu sun sha kuma sun haihu lafiya. Duka akwai wannan abubuwan sosai. Mutum nawa ne wanda hankalinsa ma ya rasa kuma ya zo gunmu an yi masa addu'a kuma ya warke. To duka wannan al'amuran Allah ya hore mana duka abin da za mu yi kuma mutum ya samu lafiya albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda nake gaya muku daga ƙarshe dai, mu duk wani mai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna son sa. Duk wanda baya ganin girman Annabi ba ma tare da shi, domin Alƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne gatanmu. Idan ka ce Annabi fari ne, a girman Annabi ka rage masa, ka kaskantar da shi. Annabi ba fari ba ne, Annabi shi mai haske ne. Yanzu idan ka ce wannan takardar tawa fara ce, idan akwai duhu a nan gurin za a ganta? Ba za a ganta ba. Kaga kenan Annabi ba fari ba ne kenan. Amma idan ka ce Annabi mai haske ne, shine Annabi idan yana guri gurin haske yake yi, to shine girman Annabi. Amma ka ce Annabi fari ne, wala ka kaskantar da shi. Annabi ba fari ba ne, Annabi mai haske ne, domin shi yake haska haske, ya haska duhu. Shi annabinmu shi yake haska haske ya haska duhu. Shi annabinmu shi kansa hasken ma ba a samar da shi ba sai da hasken ma'aiki Annabi Muhammadu. Saboda haka shine nurin ala nur, Annabi Muhammadu.
Da haka duk albarkacin da za mu ci, Allah kai mana dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina nan a Kano, a Dala, a Najeriya. Akan maganar iyayen Annabi da wani suke cewa a iyayen Annabi ga inda suke, ko suna wuta, a uzu billahi, ko suna wani guri, maganan ma dai ba daɗi ma, ban ma so aka ɗan yi wannan zancen ba, amma da iya da kyau. Yanzu Allah ya halicci Annabi masoyinsa duniya da lahira, babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Allah ya kasa ƙirƙirar Annabi a tsatsan iyayen kirki, sai ya ƙirƙire shi a tsatsan iyaye wanda ba musulmai ba. Kai tunanin kama ina zai je wannan? Kai kana musulmi, babanka musulmi, babarka musulma, kuma aka haife ka a tsatsan musulmai, sai kuma a kasa haifar ma'aiki a tsatsan musulmai. To kai ka fi annabi ne? Ubanka ya fi iyayen annabi? Ina tunanin mutane yake? Sannan idan ka san inda iyayen annabi suke, me zai karar da kai? Sallah ka zai gyara ma ko me? Ka kula da kanka mana da rayuwarka. Annabi ya fi ka, ya fi duk duniya da lahira. Iyayen annabi sun fi iyayen kowa a duniya. Kowaye mutum, kowaye mutum a duniya, kowaye shi, har iyayen kowane ne ko suwaye, iyayen annabi sun fi dukkanin iyayen duniya, sun fi dukkanin iyayen duniya. Tunda Allah ma ga aya ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ba zai taɓa kama ka da wani laifi ba har sai ya aiko maka da manzo. Zaman da iyayen annabi ma suke ma akwai manzo? Ba ma manzan. Albarkacin iyayen annabin ma wanda iya kafi a lokacin ma dan aljanna ne, domin Allah ba zai kona shi ba. Wallahi, wallahi zamanin iyayen annabi, wallahi duk wanda yake a lokacin Allah ba zai kona shi ba, wallahi, saboda wannan ayar. Saboda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kuma a lokacin ba annabi ba manzo, da haka sun ci albarkacin iyayen annabi, wallahi sai sun shiga aljanna. Wai Abi Lahabin bafan ma'aiki ne, wai shi iya wuta. To shi wani yayi rayuwa da annabi, yayi rayuwa da shi, kuma an nemi shari'arsa ya ce baya so, kuma bawan Allah ne. Allah ai ya fi annabi sansa, kuma Allah ne ya ɗauke shi ya kai shi wancan gurin, amma baffansa ne, ai ba shi ya haifi annabi ba da wasu ke wannan surutun a kai. Shi kuma ya yi rayuwa da annabi, kuma tunda an aiko manzo ya ƙi ya karɓi wannan, to Allah dole zai masa hukunci, kuma Allah gafura rahim zai iya gafarta masa. Kai ka yi ta kanka, gulma mu ne, zina mu ne, shan giya mu ne, shan taba mu ne, cacan mu ne, gulman mu ne, zana matan mu mu ne, cin amana mu ne, an ba da mulki a je a ci amana mu ne, an ba da kuɗi a raba talakawa mun riƙe mu ne, duk laifukan duniya, a yanka mutum, a kashe mutum, a sha jinin mutum, duk mu muke aikatawa. Kaji tarihi iyayen annabi sun yi ɗaya daga cikin wannan? Kun ban da iskanci da isgilanci. Akwai wani hadisi da wasu mutane ma suke karantawa, ni a gona wallahi wannan hadisin ni wallahi wallahi da'ifi ne, ba gaskiya ba ne, sharri aka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai a ce wai annabi yayi fitsari a tsaye, a'udhu billahi. Ni a guri na duk abin da ba za ka gaya wa ubanka ba, to in ka gaya wa annabi wallahi jininka ya halatta a kashe ka. Yanda zan zo in ce wani eh wallahi ɗazu na ga babanka ya riƙe gabansa yayi fitsari a tsaye, sai ka ce ai na ci mutuncinka, ƙarshe ma sai mai rigima, wataƙila ma ka kai ni gurin 'yan sanda ka ce na zage haka kawai. To ubanka ya fi annabi? Ka zo ka ci annabi ya fitsari a tsaye? Ina hankalin mutane yake? Idan da gaskiya ne, inda gaskiya ne annabin ya yi fitsari a tsayen, ai akwai sunan Lut, Lut, annabi Lut, ai annabi ne, annabin Allah. Me yasa duk ƙasar Hausan nan ban taɓa jin wani malami da dukkanin wa'annan malaman da ko ma waye ban taɓa jin ya ce barin sa ɗana Lut ba? Ai da sai ka sa sunan ɗanka Ludu. Ai ka san me ake nufi da Ludu ko? Ɗan luwaɗi kenan ai ko? A nan ƙasar Hausa fassarar mai Ludu shine ɗan luwaɗi. Da sai ka sa ɗanka Ludu, sunan ɗana Ludu, ai da sai ka sa masa hakan. Baka sa ba saboda kunya cewa ka a kira ɗanka da tunanin cewa ai ɗan Ludu ne. Kuma sunan fa mai kyau ne fa, sunan annabin Allah ne, kuma ba ka sa ba, kuma ba haram ba ne ka saka ɗin ba, ba haramun ba ne, amma ka ƙi ka sa saboda kunyar a yaranka wannan kalmar ba ta da kyau.
Amma a yaranka ka jingina ɓatanci da cin mutunci ga ma'aiki, ka ce wai ya yi fitsari a tsaye da izgilanci. Albarkacin Annabi Muhammad muke so Allah ya ba mu, da albarkacin Alkur'ani, kuma shi muke ci a rayuwarmu, kuma shi muke kallo. Kuma duk wanda izo gare mu muka riƙe Annabi Muhammad muka yi masa addu'a, wallahi sai ya ga buɗi. Kuma manyan mutane suna zuwa gurinmu, kuma muna yi musu addu'a. Talaka suna zuwa gunmu, muna yi musu addu'a, kuma suna ganin buɗi da izinin Allah. Da fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Ina nan a Dala a Kano a Najeriya. Nan ba wayan mu kuma ga tana tana tafiya, da wacce za ka kira mu da wacce za ka yi WhatsApp. To mun gode.